يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Allah kaɗai muke ƙara keɓancewa da godiya da yabo maɗaukakin sarki da ya azurta mu isowa wannan yammaci mai albarka mai alkhairi, yammacin Talata, 2 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, watan March 2024. Muna nan Markazul Muhajirina wal Ansaril Islami, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin tafsirin Suratu Yunus alaihi salam, aya ta 72, inda Allah tabaraka ta'ala ke cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa in tawallaytum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayanai manya-manya a wannan wuri guda biyu. Na farko, annabawan Allah gaba ɗaya duka musulmai ne. Da haka addini da ya zo a wurin Allah shine al-Islam. Inna dina inda Allahi al-Islam. Abin da ya rage mu gare mu shine fama sa'altukum min ajr in ajri illa ala Allah, wanda wannan shine bashin da ke kanmu. Bari mu gani ko za mu ƙarasa wannan bayani na yau. Asalin da'awa annabawa gaba ɗaya tana akan wannan take. Asalin da'awa annabawa da manzanni gaba ɗaya tana akan wannan take.
Wa ma sa'al fama sa'altukum alaihi min ajr in ajriya illa ala Allah. To cewa ba ma roƙon lada a wajen karantar da tauhidi, karantar da ƙur'ani, karantar da tarihi, karantar da fiqh, karantar da hadisi, ba mu buƙatar albashi, ba mu buƙatar lada, ba mu buƙatar jinga ko ji'uli, ba mu buƙatar cin kofi a ce an aje mana kofi mu zo mu karantar da mu ci wannan kofin, ba mu buƙatar cin wata lamba. Ladanmu na wurin Allah, shine asalin da'awar dukkanin annabawan Allah da manzanni. To amma wannan magana haka take ala itlaqiha, ko akwai wasu quyud, ko akwai fassare fassare? To kullum abin da ni nake cewa shine gare mu waɗanda ba malamai ba da waɗanda suke gaba da mu, wato ɗaliban ilimi, akwai buƙatar idan za mu yi magana akan abin da ya shahi ilimin addini, to mu tattaro maganganun gaba ɗaya mu tattauna a kan su tsanake. Domin dogara da aya ƙwaya ɗaya ko hadisi ƙwaya ɗaya ba tare da an yi bincike mai zurfi akan nau'ukan hadisi ba ko nau'ukan ayoyi da maganganun malamai, to yana bayuwa zuwa ga halakar da mutane. Inda muke tambaya shine meye hukuncin, tunda an ce wa ma as'alukum alaihi min ajar, ayoyi za mu karanta su da suke da wannan ma'anar, ba mu tambayar jinga game da karantar da addini. To me hukuncin kuɗin wata da ake bayarwa ga makarantun islamiyya, kuɗin tam makarantun islamiyya, makarantun hada alƙur'ani, kuɗin tam, kuɗi wasu kaɗan wasu masu yawan gaske? Mai hukuncin wanda ya je ya yi kulliya, yana da certificate na kulliya, aka ɗauke shi islamiyya yana karanta ana bashi albashi? Mai hukuncin wanda ya diploma ko NCE ko digiri, ya je yana karantawa ko sakandare ko wani abu, ana bashi albashi da wannan certificate na Qur'ani ko certificate na hadisi ko certificate na fiqhu ko kuma certificate na Islamic studies a dunkule, wanda duk ya haɗa wa'annan abubuwan gaba ɗaya? Ko ya kai ma ya zama yana da digiri ko yana da ko masters gare shi, ya kai yana iya karantawa jami'a ko kuma furu'u na jami'a, a biya shi albashi, a biya shi allowance, a bashi gida, a bashi mota a ƙarƙashin wannan karantawa. Lecturer ne, amma lecturer a Islamic studies, ɓangaren tsangayar da karantar da addinin musulunci a wata jami'a, ko jami'a islamiyya da ke Makka da ke Madina, ko jami'atu Ummul Qura da ke Makka, da sauran jami'o'i kamar Jami'atul Azhar, manya-manyan malamai farfesoshi suna nan. Kuma mutum ya zama dokta, ya zama Farfesa, yana karantawa a university, ko yana aiki ma'aikatar alhazai, ko yana ma aikin gwamnati, amma da certificate ɗinsa na Islamic studies aka ɗauke shi a matsayin babban ma'aikaci, har ya zo ya ritaya ya rayu akan wannan albashin, ya zo ya ritaya ana bashi fensho har ya mutu akan wannan albashin. Gashi kuma da'awa annabawan Allah da manzanni gaba ɗaya sun tsaya akan taken ba mu roƙon wani abu akan ainihin karantar da addinin musulunci. To me hukuncin wannan cin wannan albashi da ake yi da certificate ɗin addinin musulunci ko kuma da ilimin addinin musulunci? Kuɗin Laraba da ake bayarwa a makarantun tsangaya, makarantun allo, da sadakokin da ake ba malamai na zakka da komai irin na kyaututtuka da ake ba malamai, saboda malamai ne masu karanta wani addinin musulunci, a miƙa masu abincin buɗe baki, abincin azumi, abincin waye, duk a taimaka malamai saboda a ƙarfafi aikinsu da suke yi na addini, kar su bashi abu ya lalace. Me hukuncin wani abu suke karɓa? Wannan shine tambayoyin da muke son in Allah ya ba mu iko mu amsa a yau, saboda wannan tambayoyin suna buƙatar a ansa su, domin su ne tambayoyin da suka zama shamaki tsakanin 'yan boko zalla wanda ba su da addini da malaman addini, da sarakuna zalla wanda ba su da ilimin addini da malaman addini.
Da zaran an ba malami addini yan mota, ko an ba shi wani dan fili shi, ko an ba shi wani dan muƙami ma na gwamnati, dan muƙami na gwamnati, sai ga an tashi ana ta zagi, me kai malami shiga gwamnati, ai certificate shi ma Islamic studies ne. To me hukuncin wannan? Wajibi ne mu san da wannan lallai, a mu natsu mu ji amsa daga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan wannan issue. Sai ce mutum bayi don Allah, ba a yi don Allah, ai Allah ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajab, ba a roƙon lada. Wato malaman nan ba don Allah suke abin su ba, kuɗi suke nema da islamiyya, kuɗi suke nema da tafizul Qur'an, kuɗi suke nema da ilimi, yanci da addini ne. Haka yan boko, wannan shine taki abin da yan boko suke faɗa, yan boko wanda babu addini, yan boko wanda babu addini, Allah ya kiyaye. Amma akhadhul ujrati maqabila ta'lim al-Qur'an al-Karim, amma karɓar jinga ko albashi ko alawasa ko kyauta a madadin koyar da Qur'ani au darsin min durusid din Islami, ko kuma dan koyar da wani darasi daga cikin darussan addinin musulunci, faqad fassala al-Imam Ibn Kathir al-qawla fihi. Al-Imam Ibn Kathir yayi bayani filla filla akan wannan issue. عندما جاء على تفسير آية البقرة، لوكسن da ya zo yana fassara aya ta Baqara, aya ta 41, inda Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To Allah saka ba da alkhairi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da anzaltu na saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musaddiqan, wanda mai gazgatawa ne lima ma'akun, ga abin da yake tare da ku na Attaura da Injila, wala takunu awwala kafirin bih, kada ku kasance ku ne farko za ku kafirce mu Qur'ani, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sayar da ayoyina da ‘yan kuɗi kaɗan, wa iyaya fattaqun, lalle ni kam ku yi saunana kuma ku ji tsorona, ku yi taka tsantsan da ni. In ji Allah rabbul alamin yake cewa wa'inda suke da ilimi, Banu Isra'ila, Yahudu, Nasara, cewa kas su musanya ayoyin Allah da ‘yan kuɗi kaɗan. To kun ga daga nan al-Imam Ibn Kathir bai tsaya ma ya kai ga waɗancan ayoyin suke wa ma as'alukum alaihi min ajr ba, sai kawai ya fara bayani akan ainihin hukuncin wanda ainihin zai karɓi wata jinga a madadin karantarwa da yake yi. Wa qabla al-khawd fi ma qalahu al-Imam Ibn Kathir, kafin mu kutsa cikin maganganun da al-Imam Ibn Kathir yayi na hukuncin karɓar albashi a wajen karantar da addini, da'ana na ati bi ba'd al-ayat al-karimat, ku bari mu zo da wasu ayoyi, wasu ɓangaren ayoyi masu girma, allati laha ta'alluqun bil mawdu'i nafsi, wanda take da alaka da shi mawdu'in kansa, wanda tana da alaka da wannan magana. Qala Allah tabaraka wa ta'ala azza wa jalla game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sama a cikin suratul Yusuf aya ta 104, wa ma sa'altuhum wa ma tas'aluhum alaihi min ajr.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wa ma tas'aluhum.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر.
A'a, zikru ne.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah, kai manzon Allah, wa ma tas'aluhum alaihi min ajr, ai baka roƙon su wani abu na lada.
In huwa, face da'awarka kawai shine da'awa Qur'ani ba ko ba ne illa zikrul lil alamin, da fadakarwa ce ga masu ga talikai. Ba ka ce a ba kuɗi akan sa ba ne ba. Ba ka ce a ba kuɗi akan sa ba ne ba. Wannan kaga wannan aya ta nuna da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana yi ba ne da ya gina kansa. Haka zo a cikin kisa Annabi Nuhu alaihi salam a cikin suratul Shu'ara ya aya ta 109. Wa ma as'alukum alaihi min ajr.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Annabi Nuhu ne kace wasu, Annabi Nuhu ya ce wasu, wa ma as'alukum alaihi min ajr. Kun ga saƙon da na zo da shi na karantarwa, ba na roƙonku lada a sakamakon shi. In ajri illa ala rabbil alamin. Lada ta tana wurin ubangijin talikai. Haka ya zo a cikin ga Annabi Hudu shi ma abin da ya faɗa kenan a cikin suratu Shu'ara aya ta 127. Wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Jazakallahu khairan. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Bana roƙonku wani abu na lada game da da'awar da nake baku ta kira zuwa ga tauhidi. In ajri illa ala rabbil alamin. Lada ta tana nan ga Allahu rabbul alamin. Haka ya zo a wajen Annabi Lutu alaihi salam a cikin suratul Shu'ara aya ta 164. Wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Annabi Lut ya ce mutanensa, kai jama'a, wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana roƙon ku lada game da da'awa ga da nake maku. In ajri illa ala rabbil alamin. Lada tana wurin ubangijin talikai. Annabi Shu'aibu shi ma abin da ya faɗa kenan cikin suratul Shu'ara aya ta 180. Wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Bana roƙon ku lada game da da'awar da nake maku, ban so ku bani komai. In ajri illa ala rabbil alamin. Lada tana wurin ubangijin talikai. Haka zuwa cikin suratul Sad aya ta 86 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul ma as'alukum.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Qul ka ce ma as'alukum alaihi min ajr, bana roƙonku wata lada game da shi. Wa ma ana min mutakallifina, ni ba cikin masu kallafa maku cewa sai kun biya kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza a wajen ba da lada ta ainihin wannan karatu da nake maku. Babu, ba da cikin masu kallafa maku, ballantana wannan takalifi din ya zama ainihin wata babbar illa da za ta hana ku shiga addinin musulunci. Haka ya zo a cikin suratul Hud aya ta ainihin 29. Wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا أنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون.
Na'am. Tayyib. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi malan, bana roƙon ku dukiya game da shi. In ajri illa ala Allah, lada tana wurin Allah. Wa ma ana bi ɗalibin ladina amanu, ni ba da korau in suka yi iman da suna talakawa. Innahum mulaqu rabbihim, za su da ubangijin su, walakin ni arakum qauman tajhalu, ina ganin ku mutane ne masu jahilci. Ya qaumi, a cikin suratul Hud ma aya ta 100, aya ta 51, ya qaumi la as'alukum alaihi ajran in ajri illa ala zai fadarani.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya qaumi, ya ku mutane, asalinsa ya qaumi ne, la as'alukum alaihi ajran, bana roƙon lada a gare ku game da shi. Da'awa in ajariya, ladata tana nan babu inda take illa alal ladhi fatarani, akan wanda ya halicce ni, shine kawai wanda ainihin zai bani lada. Afala ta yaqiluna, ba ku da hankali, ba ku zama masu hankali ne? Ku samu abin da ku tattangale wannan ƙofar mana, tunda akwai iska na buguwa sai ku tattangale, tunda akwai abin tangale ƙofa mana. Ina ya agaji ne, ba ku tangale ƙofa ne? Kullum sai an ce ku tangale ƙofa, ku tangale ƙofa, yara suna zo suna ta abu na kwa suna mana ƙara. Haka ya zo a cikin ainihin wato suratul Furqan aya ta abinan 57, qul ma as'alukum alaihi min ajr illa man sha'a.
قل ما أسألكم عليه من أجر. قل لا أسألكم عليه من أجر.
Aya ce amma ka bar waya.
قل لا
Qul ma as'alukum alaihi min ajr in illa man sha'a.
قل لا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Qul ma. Qul ka ce ma as'alukum alaihi min ajr, bana roƙon komi gare shi na lada game da ku, illa man sha'a, sai dai wanda ya so an ya takhidha, ya riƙi sabilan tafarki na tsira ila rabbi, zuwa ga ubangijinsa. To yanzu irin wannan ayo wa amsalu hadhihi ayat, misalin irin wannan ayoyi suka zo allati laha ra'ihatul istithna, wadda akwai kamshin istithna'i cewa ana iya roƙon ladan. Fassara hal al-mufassiruna bi tafsiri yashfi sudur, malaman tafsiri sun fassara shi da tafsirin da yake iya warkar da zakata. Domin yanzu idan kuka lura wannan ayar gaba ɗaya ta saba wa sauran ayoyin. Sauran ayoyin gaba ɗaya ba na tambayar ku lada, Allah tana wurin Allah. Ba na buƙatar ku dukiya, dukiya tana wurin Allah. Ba na buƙatar ku lada, lada tana wurin wanda ya halicce ni. Haka aka yi ta zuwa aka jawa, sai ga kwatsam wannan suratul Furqan ta zo ta fara wani bayanin da yake ƙara ya fara fassara waɗancan ayoyin. Qul ma as'alukum alaihi min ajr, ba ni tambaye ku wata lada illa sai dai man sha'a, wanda ya so an yattakhidha ila rabbihi sabila, ya riƙi tafarki zuwa ga ubangijinsa ta hanyar ciyarwa ɗin. To ire-iren wannan ayoyi masu kama da istithna'i aƙalla sun zo wurare guda uku wanda za mu kawo su insha Allah ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir da Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, sauran malamai duk sun fassara su. Bari mu ji Tafsirin wannan aya daga al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, shugaban masu tafsirin gaba ɗaya, ya ce: "Qul ma as'alukum alaihi min ajr." Yaqulu lahu, Allah yana cewa gare shi: "Qul li ha'ula'i alladhina arsaltuka ilaihim", ce ma wa'annan mutane da na tura ka zuwa gare su, "ma as'alukum", ba da tambaya ku, "ya qaum", ya ku mutane, "ala ma ji'tukum bihi", game da abin na zo maku da shi, "min indi rabbi", abin na zo muku shi daga wurin ubangiji na, ba da tambaya ku wani abu na ajaran, na lada, ba da buƙatar tukuici, ba da buƙatar albashi, ba da buƙatar komai. Wa taqulu, ballantana ma ku ce, "Inna ma yatlubu Muhammadun amwalana", da ka ku ce annabi Muhammad yana neman dukiyoyinmu ne, bima yad'una ilai, da abin da yake kira mu zuwa gare shi. Fala nattabi'uhu, ba za mu bi shi ba, fihi, game da shi, tunda mun gano kuɗi ya kabiɗa. Wala nu'ihi, ba za mu bashi, min amwalina, da dukiyoyin mu, shay'an, wani abu. Wannan abin da al-Imam Ibn Jarir ya fasara kenan. Sai ce illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, sai dai wanda ya so ya riki tafarki zuwa ga ubangijinsa. Sai al-Imam Ibn Jarir yake cewa, ya qulu, Allah yana cewa, lakin man sha'a minkum, sai dai a cikin ku waɗanda nake kira almajirai sahabbai, ittakhadha ila rabbihi sabilan, ya ɗauki tafarki, ai ɗariƙan, hanya, bi infaqi, ta hanyar ba da dukiyarsa, min malihi, dukiyarsa, fi sabilihi, dan tafarkin Allah. Idan zan je yaƙi, ya kawo dukiya. Idan an yi wani baƙo, a kawo kuɗi a taimaki wannan baƙon. Idan wani ya kama rashin lafiya, a zo a yi tara-tara a samu magani a bashi. Idan wani ya rasa abinci, a bashi abinci. Wanda ya ɗauki wannan hanya, infaqi fi sabilillahi wa fi ma yuqarribuhu ilaihi, ya ɗauki hanyoyin ciyar da dukiya ta hanyar abin zai kusanta da shi zuwa ga Allah, min sadaqati, na sadaqa, wan nafaqati, da ciyarwa, fi jihadi aduhi, a wajen yaƙar maƙiyansa, wa gai zalika, da wani wannan, min subul khairi, na ainihin hanyoyin alkhairi. To wannan shikenan, magana ta ƙare, ya halatta. To kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da za a kawo mashi dan taimakon sa, dan taimakon da a wasa, ba biyan sa ake ba. Shi ko dan boko yanzu kana zuwa kace mashi a gagin da makaranta, ya ce kana ci da addini. Da ka ce a sai motar makaranta ko a sai motar masallaci ko a sai motar da'awa, sai ya ce a ci da addini. Ƙwarai da gaske kuwa. Bari mu ji al-Imam Bagawi me ya faɗa shi kuma a wannan ayar. قال الإمام البغوي: قل ما أسألكم عليه، باب روقون كومي أغرشي، على تبليغ الوحي، a wajen isar da saƙo, ba mu buƙatar komai, min ajari, na lada. Fataqulu, bal ku ce, inna ma yaqulu Muhammadun amwalana, cewa annabi Muhammadu yana bi dukiyoyin mu ne, bi ma yad'una ilaihi, da abin da yake kira mu zuwa gare shi. Fala nattabi'uhu, ba za mu bi shi ba. Illa man sha, sai dai wanda ya so, an yi tafi da ila rabbihi sabilan, ya riƙi tafarki zuwa ga ubangijinsa. Haza min al-istithna'i al-munqati, wannan yana daga cikin istithna'i munqati, wato majazu abin da amajazin, lakin, sai dai, man sha an yattakhidha ila rabbihi sabilan, wanda yake son ya riƙi tafarki zuwa ga ubangijin shi, bil infaqi, ta ya ciyawa, min malihi, da dukiyarsa, fi sabili, da ɗaukaka ainihin tafarkinsa, ɗaukaka kalmar Allah. Fa'ala zalika, ya aikata wannan, to wannan babu laihi. Babu laihi a ɗauki nauyin tafsiri, babu laihi a ɗauki nauyin tafsiri a gidan talabijin ko gidan rediyo, babu laihi a ɗauki nauyin malami a tura shi dan da'awa, duk babu laihi akan wannan, domin yanzu ciyar da da'awan ne gaba. Shi kuma ɗan boko mu, Allah ya gafarta masu inda wasu addini ba, su duk wani abin da ya shahi malami to suna baƙin ciki da shi, suna gaba, ba sa so. In muka ce yan boko, mun san waɗanda muke nufi, waɗanda ba sa kishin addinin Allah. Amma in ba haka ba, ai duk aikin nan gaba da muka gani yan boko suka yi shi. Yan bokon Allah, masu son Allah da Annabi Muhammadu, wanda suke iya tara dukiyar don taimakon Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To kun ji yake cewa wal ma'ana la as'alukum li nafsi ajran, bana roƙon wata lada dan karan kaina ni, walakin la amna'u man min infaqil mali.
Amma ba zan hana ciyar da dukiya ba fi qalbi mardatillahi, dan neman yarda Allah, wa ittikhadhi sabili ila jannatihi, da riƙon tafarki zuwa ga aljannarsa. To da duk abin da za a kawo ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na kyauta, na karrama, tunda shi baya cin sadaka, bai cin zakka, to ana neman yarda Allah ne. Wanda yayi haka ya halatta, wanda bai yi ba shikenan ya je, ba a ce sai yayi ba, domin ko bai yi ba wani zai yi. Haka kuma almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka rayu, wanda zai kawo mashi gishiri yau, wanda zai kawo mashi madara yau, wanda zai kawo mashi nama, wanda zai kawo mashi dabino. Kai wani lokaci ma idan manzon Allah ya rasa abin zai ci, sai ya tashi ya je gidan wani almajirinsa a yanka masa tunkiya da dabino da madara su ci su dawo. Kaga kenan ashe wannan magana ba wai ana nihin waɗancan ayoyi da suke magana ba, ma as'alukum alaihi min ajr, ba ana nihin ana sanya mutane jinga ba ne na cewa idan ka musulunta ka kawo kuɗi kaza kafin ka, kamar da muka isko malaman bid'a suna yi a Abuja. Mun isko malaman bid'a a Abuja, idan mutum zai musulunta gwari ko gwandara ko wani, duk da yake gwandarori dukkan su musulmai ne, ko kwar ko wanda ya basa ko gade-gade, ya zo zai musulunta sai ya ce sai ya kawo ƙwaryar goro, sai ya kawo rago, sai ya kawo dawa ko masakin dawa, sai ya kawo kaza, sai ya kawo kaza, kafin ya musulunta a karɓi musuluncinsa a zana masa suna. Wannan ya kori gwarawa da yawa daga musulunci. Wanda ya yanka mana wannan mangoro sunansa Malam Usman, daga Badar yake, gwari ne, daga Badar nan Kubuwa. Shi ya tabbatar man da wannan magana, ya ce da yawa 'yan uwansa sun yi shirin musulunta, amma da kakar doya ta yi suka duba doyarsu, suka ga idan suka sai da doya ne suka dunkule suka sai raguna na suna, na sunan musuluntarsu, suka sai suka yi ɗawainiya na dawa da hatsi da waye da sauransu, da sabolai da komi har da zannuwa. To wannan doya ba za ta ishe su, kuma za su shekara suna fama da yawa. Sai suka fasa. Ana nan sai kiristoci suka zo wajen da'awa, a madadin su kiristoci su ce a basu, sai su suke kawowa, duk sai suka koma suka karɓi kiristanci. To sai ka zargi kiristan da ya zo ya mai da 'yan Abuja kiristoci, baka zargi malamin bid'a da ya zo ya hana su shiga musuluncin ba. Wa ya kamata a zarga tukuna? Malamin bid'a shi ya kamata a zarga, su kan kiristoci aikin suka yi. To shi yasa wannan magana, irin wannan magana irin ta ce ake yi, ba maganar ainihin almajiri ya taimaki malaminsa ba, ko a ɗauki nauyin malami ko a kaza, ba shi ake nufi ba kwata-kwata. Fassarar yadda mutane suka yi, ɗan boko suka yi da ita, ba haka take ba. Fassarar 'yan boko ba daidai ba ne. Yawa, ina nufin 'yan boko wanda ba su fahimci addini ba, 'yan boko aƙida. Wa kazalika ja'a fi tafsir ayati surati Saba hikayatan an qadiyyat an qissati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Na'am.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم.
In ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid.
إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
A wajen fassara wannan ainihin aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce ma Annabi sallama ya ce qul ka ce ma sa'altukum min ajrin, ban tambaye ku wata lada ba, in ma har na tambaye ku to fa huwa lakum, to wannan ladar taku ce. Bi ma'ana amfanin abin zai koma wajen ku. Lokacin da manzo Allah zai zo ya wa'azi ya ce ku kawo fi sabilillahi, man zalla zai yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu ila akhirih.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له أضعافا كثيرة.
Yana Allah tabaraka ta'ala yake cewa kul ka ce ma sa'altukum min ajrin, muna fasara kan wannan fa huwa lakum. Annabi ya faɗa ciki da nasin Qur'ani, da nasin Qur'ani. Annabi sallama ya tambayi al'umma su taimaka da dukiyarsu na ayoyi masu yawan gaske da za mu ce za mu kawo su, shi ma zaman karatu ne mai zaman kansa ko kuma zaman karatuttuka.
Ayoyin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake umarta al'umma su ba da dukiya don ci gaban al'umma, don ci gaban addini. Shi karan kansa ya ba da dukiyarsa don ci gaban al'umma, don ci gaban addini. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ba su ƙirguwa da suke bayani akan mahimmancin ciyarwa da ba da taimakon al'umma. Sahabbai sun ɗabbaƙa, tabi'ai sun ɗabbaƙa, gashi nan a rubuce. To kenan ashe da aka ce qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, abin da ma muka roƙe ku na ba da lada, in ma lada ce ba ma'ana a ba da wani abu na dukiya, to yana komawa a wajen ku ne, amfanin ga kanku zai komawa. Yau da wani mutum zai cire kuɗinsa ya isko wani malamin islamiyya zaune yana karanta da addinin musulunci, yana ta karantawa, yana ta karanta, yana ta karantawa, sai ya ɗauki wasu kuɗi mai tsoka sai ya ba wannan malamin islamiyya. Malamin islamiyya sai ya karɓa, sai ya je ya hidima da su. To wannan kuɗin da malamin islamiyya ya karɓa, amfanin su za su dawo akan shi wanda ya ba da kuɗin, za su dawo akan wanda ya ba da kuɗin. Akwai wani malamin islamiyya kamar shekara, ina ganin kamar wajajen kamar 1998 dai haka, irin wajen shekara kamar 26 zuwa 27 ko 8, bai da komi. Sai wani malami, sai wani bawan Allah ya zo sai ya cire zakka sai ya bashi. A wancan lokaci zakka ta kai naira 70,000. Da ya ɗauki wannan zakka ya bashi, sai wannan malamin sai ya amfani da wannan zakka ya je ya yi laifi ga 'yan boko. Ai na san kun san abin da Allah ya ko jama'a, ko ba ku san laifin ga 'yan boko, 'yan boko aqida ba, ba ku san laifin su ba. Ya ƙara aure kenan. Ya je ya gina ɗaki sabo ya yi aure. Bayan wannan auren, matar da ya aura ta haihi alaramomi sun zama manyan malamai. Ta zo ita kanta malam, ita kanta matan ta zama alarama, kuma ta karantar da Allah ɗaya san adadin ɗaliban da ta koyar. Allah shi ne kaɗai ya san adadin tsakanin ɗalibai mata da ɗalibai maza da sauransu, kuma tarbiyyar wannan malamin ne. Yanzu wancan wanda ya ba da zakkan nan, zakkan nan bata juya ta kuma sadakatun jariya ba. Ku fahimci maganar nan fa. Ka ji mutum ko wato ɗan boko ya ce ba a ba da kuɗi dan idan aka ba da kuɗin musan amarmari za a yi. Wai ba za a ba da kuɗi ba dan idan an ba da kuɗi amarmari za a yi. Shi kamar ba ta hanyar amari aka same shi ba. Wannan boko ne, boko ne na rashin addini. Yawa, duk wani ɗan boko mai addini ya san wannan abun wallahi ƙarya ne kuma ba daidai ba ne. Yawa, wato abun ita sadakar idan an yi tana komawa ga shi wanda shi ne ma'anar inda Allah ya ce in ma sa'altukum min ajrin, abin da na roƙe ku na lada fa huwa lakum, naku ne, in ajri illa ala Allah, amma ni haƙiƙanin lada ta tana wurin Allah. Ku kawo dukiya a gina masallaci, ku kawo dukiya a taimaki marayu, ku ɗauki nauyin marayu, ku ɗauki nauyin gaje, a sa su makaranta, a sa su boko, a sa su islamiyya, a gina masallatai, a je da awa ƙauye. Wannan aikin malami ne, kuma yana iya ci daga cikin wannan abun, zai iya bukatunsa, domin idan ya bar waɗannan abun, ya bar bukatun nasa, matsala ta samu. Manzon Allah ma a haka ya rayu sallallahu alaihi wa alihi sama, a hannun al'umma ya rayu. Al'umma ne suke bashi abinci, suke bashi sha, suke tun lokacin da ya zama manzon Allah, tun lokacin matsalar kasuwanci ta taɓarɓare, ba dama zuwa kasuwa, ba dama zuwa noma, ba dama kaza, ba dama kaza, lalura ta da'awa da mitin da sulhi da jihadi, har dukiya ta fara shigowa a ƙarƙashin da'awar. Aka fara samun ganima duk ƙarƙashin da'awar, aka fara samun zakka duk ƙarƙashin da'awar. Amma ɗan boko da an ci sai ce ai ba su yi don Allah. Da haka ɗan boko masu addini ba da ku yake ba, ko san da ko da su a muke. Yawwa, ta ku lura da wannan magana. Ladar tana nan har yanzu a wurin Allah, amma wani abu zai shigo wanda zai taimaka a wajen yiwuwar da'awar, shi wani abu ne na daban.
Yace wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah shine mai shaida ga dukkan komai. Inda a wanda malami yake dan duniya yake yi, to shi Allah ya sani. Idan ba dan duniya yake ba, Allah ya sani. Kai da zaka bayarwa, idan dan Allah ka bayar, Allah ya riga ya sani. Ko da abin da ka bayar ba a yi ba, to Allah ya karɓa kuma zai baka ladan irin wannan abin da ka bayar dan a yi. Idan abin da ka bayar wanda zai shekara 1000 ne, ka ba da a yi abu wanda in aka bayar, in aka gina shi sai ya kai shekara 1000 sai ba a yi ba, Allah zai baka tattara maka ladan dubun dubata ya baka, domin Allah ba talaka ba ne. Al-Imam Shaukani ya zo ya fi fasara wannan aya, yake cewa summa amara subhanahu an yukhbira annahu, sannan Allah ya yi umarni cewa shi annabi ba da labari annahu lam yakun lahu gharadun fi dunya, bai da bukatu a duniya, wala ragabatun fiha, bai da kwaɗayi a ciki, hatta tanqadi indahum ash-shukuk, har a waye gari wato ainihin shakkoki da shakka da zato da ainihin tsammani ta yanke game da su inda mutane, wa yantafi raibu, wato hatta tanqadi indahum shukuku wa yantafi raibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani abu na son tara duniya, bai da wani abu na ainihin ƙoƙarin jin daɗi, duk baya da shi gaba ɗaya, domin wannan ya zama kokonto ya fita daga cikin zukatan mutane. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, ai ma talabtu minkum, abin da nan ne ma wato kenan in aya ta in an ɗauki ma a matsayin mausula, in a matsayin mausula to sai zama ma talabtukum minhu min ju'ulin taj'alunahu fi maqabil risala fa huwa lakum. Inna ma wato in sa'altukumuhu, abin da nan nema a gare ku nace ku kawo dan ainihin wato wannan aiki da nake yi, to wannan abun ya zama naku ne. Har yanzu dai wato an mai da ruwa a cikin rijiya ne in na roƙe ku, ko kuma a'a ta zama mace nafiya wanda kuma mustahil ta kuma nafiya, dan ga abin da shi Shaukani ya faɗa. Wal muradu na fa su'ali bil kulliya, akwai wani abu da ke ciki na abin salon magana na koya tambaya, kama ya qulu qailu, ya ce ma amlikuhu fi hadha faqad wahabtuhu laka, yuridu annahu la milka lahu fihi asalan. Kama ana maganganu cewa ne gaskiya ai ka samo kuɗi da ka je gaisawa da wani, sai ce abu da na samo ya zama mallakaka. Suka faɗi irin wannan magana, wannan da kai tawilila ko fasare-fasare da malamai suka kawo. Yace misal hadhihi al-aya qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, za ta zo nan gaba insha Allah. Wa qawluhu wa ma as'alukum alayhi min ajrin illa man sha'a yattakhidha ila rabbi sabila, mun riga mun yoshi. Wa kadhalika suratu ash-shura allazi a cikin suratul shura kenan, zalika allazi yubashiru Allahu ibadahu bi ibadahu allazina amanu. Bari fasara wannan.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القرب. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. إن الله غفور شكور.
Allah ya ce zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu allazina amanu ko yabshuru. Wannan shine abin da Allah yake bishara ga bayansa suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na gari. Qul ka ce la as'alukum alaihi ajra, ya ku Qurayshawa, ba na roƙon wata lada, ba ni roƙon ku wata lada game da wannan da'awar da nake yi, illa al-mawaddata fil qurba. In dai ina neman wata lada to sai dai ainihin wato soyayya fil qurba ga ƴan uwana na kusa. Wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna, wanda ya aikata aikin kirki to Allah ya ce za mu ƙara masa kyakkyawa. Inna Allah ghafurun shakur, Allah mai gafara ne mai yawan gode ma wanda ya aiki na ƙwarai. Idan muka nuna wannan aya, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce wa Qurayshawa Ba ladar da yake nema a gare su sai dai ladar su nuna soyayya ga ainihin yan uwa na kusa. Al-Imam Shaukani da Imam Ibn Kathir sauran sun fassara. A nan al-Imam Ibn Kathir da ya fassara sai ya ce wa qawluhu la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ya ce ai qul ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kace ya kai annabi Muhammadu ga waɗanga mutane al-mushrikina mushrikai min kuffar Quraish, na kafiran Qurayshawa, la as'alukum ala hadha al-balagi, bana roƙonku akan isar da wannan saƙon, wan nusuhi lakum, da wannan nasiha da nake maku, mala to dunihi, bana roƙonku abin da za ku bani ainihin na dukiya. Wa inna ma atlubu minkum, ina nema kawai a gare ku, an takufu sharrakum, ku kame sharrinku, an ni gare ni, wa tazaruni, ku banni, uballigu risalati rabbi, in isar da zaƙon ubangiji na. In lam tadurruni, idan baka cutar da ni ba, fala tu'zuni, baka cutar da ni ba, bima baini wa bainakum, game da abin da ke tsakana da ku, min qaraba, saboda yan uwantaka, shine ma'ana illal mawaddata fil qurba. الإمام الشوكاني قال الإمام البخاري حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة قال سمعت طاووسا عن ابن عباس أنه سئل عن قوله تعالى، أن تنبي طاووس جمدا، أن تنبي عباس جمدا ainihin faɗar Allah illal mawaddata fil qurba, bana roƙon ku lada sai dai al mawaddata fil qurba. Faqala ce faqala Sa'id ibn Jubair ya ce qurba ali Muhammadin, ana nufin ƴan uwan Annabi Muhammad na kusa. Faqala Ibn Abbas ajilta inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam lan yakun batnun min Quraish illa kana lahu fihi qaraba. فقال إلا أن تصلوا ما بيني وبينكم من القرابة. انفرد به البخاري. وانا حديث cikin مفردات البخاري. Da abu da ya ce kai gaugawa, ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani gida ko zuriya daga cikin Qurayshawa face yana da ƴan uwantaka da su. Kawai abin da ake nufi illal mawaddatu fil qurba, kawai sai dai ku sadar da zumunta da take tsakanina da ku. Wannan shine abin da irin waɗannan ayoyi suke bayuwa zuwa gare shi. Idan muka tara waɗancan ayoyi da ainihin ayar suka gabata, ya nuna akwai taka burki akan wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ala rabbi in ajri illa ala alladhi fatarani in ajri illa ala Allah. Ma'ana zalika shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da awar da yake yi ba da awa bace wadda yake dan tara abun duniya. Kuma ko yanzu duk wanda ya aza da'awa don ya tara abun duniya don ya yi kuɗi da ita, ya yi asarar duniya da lahira. Amma kuma wannan ba shi yake hana aikin sauran ayoyin ba, cewa mai da'awar har yanzu kuma zai iya ci, ya iya sha, ya iya samun wurin zama, ya yi sutura, ya yi mahalli, ya yi iyali, duk a cikin wannan da'awar, domin da'awar ta yiwu ba don jin daɗinsa ba. A matsayinsa na mutum wanda ba mala'ika ba, ya akulu wa ya sharabu wa yamradu wa ya tazawwadu wa yaskunu baita wa ma ila zalika. Wa min huna jaa dawr al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsir qawli ta'ala wa aminu bima anzaltu musaddiqan. To daga nan yanzu daurin Ibn Kathir yazo inda yake fasara wa aminu bima anzaltu musaddiqan.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am. Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin na saukar, musaddiqa yana mai gaskata, lima ma'akum, Abin da yake tare da ku, wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama ku ne farkon masu kafircewa da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku sayar da ayoyina da yan kuɗi kaɗan. Wa iyaya fattaqun, ni ɗaya za ku ji tsoro. In kuka lura da siyaƙin ayar, ya nuna irin abin da Allah yake nufi, cewa mutum ya ruhe gaskiya, ya ruhe gaskiya, ya ƙi faɗar gaskiya don ya anshi wani abin duniya. Wannan shine ma'anar karɓar jinga ga da'awa addini. Amma duk mutumin da zai faɗi gaskiya yadda take, to duk wani abin zai zo mashi na alkhairi, babu lahi ya karɓa, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ya zuwa ƙarshen duniya. Wannan ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idodi na addinin musulunci. Al-imam Abu Ibn Kathir yake cewa sun maƙala, ya ce wa qawluhu wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila, yaqulu la ta'tadu anil imani bi ayati wa tasdiqi rasuli bid dunya wa shahawatiha. Kada ku musanya ainihin game da ayoyina da gazgata manzona, kada ku musanya shi da duniya da sha'awarta. Fa innaha qalilatun faniyatun, duniya yar kaɗan ce mai karewa. Kama qala Abdullahi bin Mubarak: anba'ana Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir an Harun ibn Yazid qala su'ila al-Hasan, an tambayi al-Hasan, ya'ni Basriya, an qawlihi ta'ala thamanan qalilan, yan kuɗi kaɗan. Qala ce as-samanul qalilu, yan kuɗi kaɗan, ad-dunya bi hadhafiriha, duniya da abun da duk tattaro. Idan mutum ya zo zai faɗin gaskiya, sai ga in ya faɗi gaskiya, to wa'annan duniya za a ba shi duk duniya gaba ɗaya, za a hana mai duniya gaba ɗaya. Amma idan ya ƙi faɗa gaskiya, za a ba shi duniya gaba ɗaya. Abubuwa ne guda biyu. Idan mutum ya ƙi faɗa, ya ɓoye gaskiya, za a ba shi duniya gaba ɗaya in ya ƙi faɗa gaskiya. Idan ya faɗa, za a hana mashi duniya gaba ɗaya. To ya kamata ya zaɓi ya faɗi gaskiya ya rasa duniya gaba ɗaya. Gaskiya ƙwaya ɗaya ta fi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya, in ji Imam Ibn Kasir. Gaskiya ƙwaya ɗaya. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa wa qala Ibn Lahi'a: حدثني عطاء بن دينار عن سعيد بن جبير في قوله ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ya ce wa inna ayatihi kitabuhu allazi anzalahu ilaihim, littahinsa wanda ya saukar masu. Wa inna saman qalila, yan kuɗi kaɗan, su ne a duniya wa shahawatuha, duniya da sha'awarta. Mutum ya ɓoye gaskiya, yana ji yana gani, ya ɓoye gaskiya, ya danne gaskiya, ya ma yi faɗa da gaskiya saboda duniya, saboda gwamnati ta ja shi kusa, babban sarki ya ja shi kusa, don haka zai kare ƙarya ƙiri da muzu don samun duniya. Al-Imam Suddi ma ya faɗi wannan magana, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. In ji Ibn Kasir ya ce la ta'khudhu tama'an qalilan, tama'an qalilan, wala taktumu ismallahi lidhalika tama'i wa huwa thamanu. Kada ku karɓi ɗan kaɗan, ɗan abun tsammani kaɗan, ku rufe sunan Allah saboda wannan ɗan abun kaɗan shine kuɗi. Ina ganin a nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu faɗa kan karatun sosai, mun riga mun gama shimfiɗa insha Allah ta'ala. A taƙaice dai yanzu mun fara jin amsa cewa shin me hukuncin malami ya karɓi wata jinga game da abin da ya shafi addini, karanta da addinin musulunci. Abin da ake buƙata zuciyarsa. Zuciyarsa, shin zuciyarsa ya take? Don Allah yake aikin nan, wannan jingar da yake karɓa, yana karɓa don maslahar da'awar ne ko a'a ba don maslahar da'awar ba ne? Wannan kawai abin da ake buƙata kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kyaututtuka har ga hannun kafirai, har ga hannun kafiri annabi ya karɓi kyauta. Kuma sahabbansa ba za ka elisa suka yi masa kyauta, mazansu da matansu, kuma ya karɓa. Banda ma an haramta mashi cin sadaka da zakka, amma duk da haka sahabbansa ba su bashi haka nan ba. To don haka wannan shine ka'ida insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za ku ji ma'anar abun in Allah so ƙarara za a kama maganar.
Hukuncin wanda ya karɓi kyauta a wajen karantarwa ko ya karɓi jinga a wajen karantarwa. Abu na ƙarshe insha Allah ta'ala shine a magana batun abincin buɗe baki. Al'umma musulmi dai suna nan suna jiran ku yunƙuro. A insha Allah ta'ala akwai su kaɗan fara badawa, Allah ya saka mana alkhairi, wanda su kullum suna badawa, duk shekara suna badawa. Yanzu haka muna neman ai ta kawo kuloli manya manya a wannan wuri masu sa ainihin talakawa murmushi, masu sa talakawa murmushi, domin akwai kula mai sa murmushi ai. To aka kawo su saboda lokaci ne wanda Allah ya bamu wanda ba lallai bane wasu mu su gana baɗi, ba lallai bane, amma muna roƙon Allah ya sa mu gana baɗin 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 baɗaɗaɗa babu iyaka, saboda tsawon rayuwa ga mumuni alheri ne ba ƙarami ba, ba ƙaramin alheri bane ga tsawon rayuwa ga mumuni. Ana son mumuni ya samu tsawon rayuwa da ayyukan alkhairi. Jiya mun bada account number, yau ba za mu maimaita shi ba, mun tsaya a abin da muka baya a jiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya bada ikon taimakawa, innahu lidhalika wal qadiru alayhi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك ربنا، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.